Ba ni da zaɓi. Babi na biyu. Bismillahirrahmanirrahim. Wannan fitar sai da ya ɗauki wata 7, wanda yana zuwa ya tarar da yadda aka mayar da Ya tamkar banza, don ta haihu a cikin matansa. Sannu a hankali zama ya gagara da sauran matan, inda suka sako su a gaba da shi da Ya da 'yar 'yarsa, wacce ya saka mata sunan 'yar ma'aiki Nana Faɗima. Ɗaya bayan ɗaya sai da suka bar masa gidansa, don gani suke ba ya son haihuwar ne da su. Ya kasance a gidan Malam Hamza daga Ya sai 'yarta Faɗima, sai almajirai 'yan matasa. Haka Faɗima ta taso cikin gata da karatu, domin a cikin almajiransa akwai wanda suka fi shaƙuwa sosai da sosai, har ake ce masa ɗan Malam wato Laminu. Haka rayuwa take tafiyar masu. Tunda Faɗima ta taso sai ta taso da wani kyau sosai. Idanuwanta kuwa tak irin na mahaifinta ne. Samari da dama suna son kyakkyawar fuskarta, amma kalar idanuwanta ya saka aka canfa su. Kowane gida sai a hana yaro neman aurenta da nufin kamanninsu sun haɗa iri da maciji. Ƙauye da ake aurar da yarinya tun tana shekara 10, wata 11, idan kin jima 13, sai ya kasance Faɗima har ta kila 15 shiru, sai abin ya zama na zunɗe. In dai ta fito daga gida sai dai ta dawo tana kuka, irin wulaƙancin da ake yi mata a waje. Sosai abin nan ke ci wa Malam tuwo a ƙwarya. Tilon 'yarsa a irin wannan rayuwar, sai ya kasance abin na nuƙurƙusarsa na damunsa, har yakan jajanta wa Laminu ɗan Malam. Wani lokaci suna zaune Laminu ɗan Malam ya zo wa Malam da labarin ya samu aiki a birni na tsaron ƙofar gidan wani Alhaji. Sosai Malam ya yi murnar hakan ya yi masa 19 ta arziki. Tunda Laminu ya tafi sai ya samu gurbi mai kyau. Ya kasance a wajen aikin nasa masha Allah ya samu karɓuwa. Yakan yi wa Malam aike duk wata, sannan ya kuwa turo mata da su magi da makaroni da shinkafa. Cimar 'yan birni dai yakan yi sayayyarsa daidai gwargwado. Ya bayar a kawo. Hakan ya ƙara daɗaɗa ran Malam, ganin irin yadda Laminu bai zubar da zumunci ba, sannan bai manta alkhairi ba. Domin Laminu maraya ne, na uwa da uba, tun yana ɗan ƙaraminsa ruwa ya cinye iyayensa da dabbobinsu. Wani zuwa da Laminu ya yi ya je wa Malam da muradin auren Faɗima, ba don yana tausaya mata ba sai don soyayya ta tsakani da Allah. Malam ya yi dogon bincike inda ya yi ta istikara, banda alkhairi da kwaɗaituwar haɗa auren ba abin da yake gani duk kwanan duniya. Hakan ya saka ya ɗaura musu aure. Laminu ya ɗauko matarsa suka kama ɗan gidan haya suke rayuwarsu. Sannu a hankali Faɗima ta haifi yaronta na fari. Malam ya saka masa Hamza. Shekara 2 tsakani ta samu wani aka saka masa Abdulfatah. Daidai nan Malam ya yi ɗan gininsa a wata unguwar talakawa tukub suka koma, wanda ya ɗauki ɗaki huɗu 'yan madaidaita, sai bayi da zaure da balbalin gida, da rijiyarsu. Bayan Abdulfatah ta jima ta kai shekara 7 shiru, har ta fara tunanin haihuwar ta tsaya ne, sai Allah ya ba ta wani cikin. Sannu a hankali cikin take girma, ta kai wata 9 da kwanaki kwatsam mummunan labari ya same ta. Rasuwar mahaifinta, da sati mahaifiyarta ita ma ta ce gagarinku. Duk irin yadda ta kai ga haƙuri da juriya ta ci kuka sosai da sosai. Ba a jima da hakan ba ta haihu, wannan karon 'ya mace. Malam ya saka mata Aisha. Ba su kai ga yada wanka ba Aishar ta rasu, ta koma. Sannu a hankali ta kuma samun wani cikin. Wannan karon sai ya saka mata Wujidani. Wujidani na da shekara 3 ta haifi wata macen. Malam ya maida mata Aisha sunan ya. To dai wannan sunan ni ban gane ma'anan shi ba, Wujidani ko Wujidan. To ban gane shi ba, na ɗauka ma ko irin laƙani ne haka akwai asalin sunanta. Laƙani ne ake ce mata haka. To wanda suka iya fassarar sunaye su faɗa mana ma'anar shi. Wujidani na da shekara 3 ta haifi wata macen. Malam ya maida mata Aisha sunan ya. Tun daga wannan lokacin sai haihuwar ta ɗauke bata kuma ko da ɓatan wata ba. 'Ya'yan Malam Laminu sun taso da karatu da tarbiyya sosai da sosai, domin a unguwar ba kowa ya san cewa a cikin gidan 'yan matan biyu ba. Sai ɗaiɗai waɗanda suke shiga. Cikin ikon Allah sai Allah ya ba su tsagera. Wujudan ja rigima, Wujudan shiga sabgar da ba tata ba.
Har siyan faɗa take yi duk girmanka kuwa sai ta daku da kai, cikin ikon Allah ta nausa ka da ƙasa. Wujudan ta kwashe gaba ɗaya kyan kakanta, domin har idanuwansa ba ta bari ba. Wujudan ta kasance 'yar matsakaiciya, ba ta da wani tsayi sosai sannan ba gajeriya ba ce, ba ta da rama ko kaɗan, jikinta daidai da ita ne. Haka yanayin ƙirar jikinta a tsare take sosai ɗas da ita. Wujudani gashin kanta ba baƙi ba ne, kalar ja ne, sam ba shi da baƙi. Hakan ya saka take saka masa lalle baƙi don ya yi baƙi, amma baya sati za ya fara dawo da kalarsa. Gashinta har bayanta, sannan sam baya kitsuwa. Hakan ya saka mahaifiyarta ke yi mata doka, sai ta kinɗima kan bata buɗe shi ba. A kullum ta Allah sai an kawo ƙarar Wujudan, domin ko mai wucewa ne ba ta bari. Sannan ga shiga gidan yawa, gidan da ba mai tarbiyya kowa gashin kansa yake ci. Gida ne a unguwa da suka yi ƙaurin suna ba mai shiga sai gagararre, domin a ciki ne za ka ji ƙani na lailaya wa yayansa zagi, idan uwa ta shiga ita ma a ba ta rabonta da fitsara da komai. A nan cikin gidan Wujudan ta yi ƙawa suke zaune a ciki, tana ƙara darasin rashin mutunci da tsayayya. Yayanta Abdulfatah idan da abin da ya tsana bayan halayyarta, to wutar jahannama ce, ba ya son halayyarta. Hakan ya saka yake yi mata dukan jaka, idan ya shiga yin ƙwallo da ita sai ka rantse idan ta tashi ba za ta kuma ba, amma abin da za ta aikata sai ya ninka wanda ta yin. A kullum yayanta Hamza yakan yi mata gargaɗi, bayan mahaifinta ya yi mata, amma mahaifiyarta a kullum takan yi mamakin, wai shin Wujudani wacce irin mutum ce? Ita da ba don ba ta da zaɓi ba da ta jima da rabuwa da Wujudani tun kafin ta kashe ta. Wannan kenan. Tana saka ƙafarta a cikin gidan ji kake wur! Kwatsam! Ƙarar cillo langa. Faɗa ne ake na kirki ana dambe tsakanin Lami da Hajara. Sosai ta shaƙe wuyanta inda yaransu ke tsaitsaye suna ta ihu. Suna ke daki hancin, ke daki bakin, ke daki tattasai da kuɓewa, wanda ya fasa ba shi ba ne. Ɗan tsayawa ta yi ta kare musu kallo ta kaɗa kai ta yi wajen zamarsu da ƙawar tata. Tana shiga da sallama a bakinta. Mairo, Maryam ce aka mayar da sunan Mairo, da yake zaune take da ɗaurin ƙirji, tana ta ƙoƙarin yin kwalliya ta juyo ta saki baki tana yi wa Wujudani wani kallo. Wujudan ta murguɗa baki ta ce kallon fa. Mairo ta ce yanzu tsakaninki da Allah da ni ne Wujudani, kin san dalilinki aka gayyace mu wajen sunan nan, tun da aka yi haihuwar nan nake tara kuɗi don mu samu na mota, amma shi ne har yanzu ba ki shirya ba. Wujudani ta yatsuna fuska da kalar an dame ta ta ce, ke ni na ma manta da wani wajen suna, ke yanzu don su Abba sun ce ana dafa shinkafar gwamnati shi ne kike wannan rawar ƙafar? Kin ga, kar fa mu tafi mu jaza wa kanmu raini, ni ba na son irin shiga cikin 'yan gayun nan, yanzu za a fara yi maka kallon saman hanci, ni kuwa ba ɗauka zan yi ba. Mairo ta juyo tana kallon ta, ta caccaɓa hodar ruwa mai suna Iman a fuskarta, irin ta cube ɗin nan mai danƙo, sai wani firirita take yi da idanuwa, tana ƙoƙarin jan gira ta ce, kai, kar ki ce don shinkafar gwamnati ne, ni daman can aradu ina da sha'awar shiga cikin 'yan gayun ne, a dama da ni. Don Allah ki je ki shiryo mu ɗaga, kar rana ta yi sosai a shishshige cikin gidan. Kai ta girgiza, tana matuƙar mamakin irin yadda Mairo ba ta gani ta ƙyale, ko ta kawar da kai. Kwaɗayi kuwa ba a magana. Waje ta samu ta zauna tana cewa, idan za ki je da ni a haka ki je, idan kuwa ba za ki ba ba damuwa, sai na yi zamana. Amma bikin gayyar soɗi Abuwa ita ma mai aikin gidan ta gayyace ta, mu ma aka gayyace mu, ba zan tsaya ƙyalƙyale-ƙyalƙyale ba irin waɗannan fa, daman sai dai kai ka yi musu wahalar, amma su ba su iya yi wa mutum ba, don haka ke da kika ga za ki iya ki ci gaba. Ba ta kai ga rufe bakinta ba aka jefo wata rigar Mama da har ta sandare don datti, wani irin tsami take fitarwa jikinta har da kamar wata kwarkwata. Da sauri Wujudan ta miƙe tana sakin rigar Mamar ƙasa, tana kakkaɓe hijabinta. Kanta ta ɗago cike da ɓacin rai ta ce, kan uba, wannan wace 'yar ƙwal uba ce ta jefe ni da wannan abin? Tana faɗi tana nuna rigar Mamar. Mairo ta miƙe ta ɗauki rigar Mamar ta leƙa ta jikin zanar ta jefa musu tana faɗin banzaye fitinannu. Wai fa Adamu ne zai ƙara aure kuma na budurwa, shi ne ya ba su naira 1,000 har da ɗari bibbiyu, abin da bai taɓa yi musu a matsayin kishin laifi don ya kawo amaryarsa ba. To shi ne Hajara ta ajiye nata kuɗin ta tafi ɗauko markaɗe.
Kafin ta dawo ta tarar da 200n, shi ne wannan faɗan. Ta ce ai Lami ce, tunda su kaɗai suka san da kuɗin. Sannan da ta fita ba kowa a gidan sai su ɗin. Tun safe suke wannan faɗan, mijin ya fice abinsa ya yi tafiyarsa. Ummanmu kuwa ta hane mu da shiga domin tun da Adamu ya taɓa nuna yana son nan nawa suka sha masifa da Ummanmu, sai ba ma shiga sabgarsu. Wujudani ta taɓa baki cike da ƙyanƙyanin Adamun kansa, ba ta ce wa Mairo komai ba. Mairo ta saba da halayyar ƙawarta, hakan ya saka ita ma ta ci gaba da shiryawa tana ta yi mata labarai don kar ta daina tafiyar. Tun da bas ta ajiye su suke tafe har unguwar sunan. Unguwa ce irin ta ɗaiɗaikun masu hannu da shuni, irin unguwar nan ce da ke cakuɗe da masu abin da talakawa. Ja ta yi ta tsaya sanadiyyar hango gungun samari a ƙofar gidan. Mairo da ta sha jan-baki ta juyo tana kallon ta. Daman ta san a rina, wai an saci zanin mahaukaciya. Domin duk dabararka da Wujudani ba ta bi ta tsakiyar maza, ko da a ido ne za ta rakuɓe ne. Amman da mata ne ko da sun cika unguwar nan sai ta bi, kuma haka taƙale taku da ku. Waje ta samu ta zauna gindin wata bishiya tana faɗin sai kin fito. Mairo ba ta tsaya magiya ba domin ta san ƙare kukanka ne ba za ta bi ta ba. Hakan ya saka ta juya kawai ta tafi cikin sake salon tafiya wai ita 'yan mata. Zaune take tana kallon ƙasa, tunani take yi. Tana fatan su koma kafin yamma Yaya Abdulfatah bai dawo ba, don yana da haushinta. Ita ba ta ma damu da ga fita gaisawa da saurayi ta fice mai gaba ɗaya ba. 'Yan mata ne su biyu, sanye da ankon gidan sunan, da wani saurayi a gefensu. Suna tafe suna labari suna na darawa, na jin haushi su ji. Wacce ke gefe ta juyo da biyar ɗinta a hannu ta ce, "Bara na bayar da sadakar biyar ɗin nan zai fi. Gara ni na je na jefar idan ya so Khalifan ya zo nema sai na amsar masa a wajen Mama." Saurayin ne ya yi dariya ya ce, "Ke da aka ba ki ajiya za ki yi kyauta da shi? Ba kya gudun rigima ko?" Gaba ta yi ta nufo wajen Wujudani, ita ma tana dariyar ta miƙo tana faɗin "Malama karɓi sadaka." Ta maimaita ya kai sau biyar Wujudani na kallon ƙasa ba ta ɗago da kanta ba, sannan gaba ɗaya ta nannaɗe ƙafafuwanta da hannunta a cikin hijabinta baƙi. Jin mai maganar ta ƙi ta bar wajen ne ya saka ta ɗago da kanta, cike da ɓacin rai ta sauke idanuwanta a fuskar yarinyar. Ihu ta saki ta saki ₦5 ɗin tana faɗin "Aljana, wayyo aljana, wayyo na shiga uku aljana." Mutanen da ke gefe da wannan saurayin suka yo wajenta suna tambayar a ina aljanar take. Wujudani da take nunawa suke kallo, wani irin fari tamkar ba ta da jini a cikin jikinta, sai idanuwanta kalar maciji. Wannan saurayin da ke tare da su ya shiga janye ta yana faɗi tun ƙarfinsa, "Innahu min Sulaimanu wa innahu bismillahir rahmanir rahim." Shi kansa ya tsorata da yanayin halittarta. Abinka da farin mutum ya saka.